Kamata ya yi masu cewa za mu rusa masarauta a tambaye su, me yasa kuka rusa mana makarantu? Ba wai rusa masarauta ba, rusa aqida, rusa shari'a, rusa maslaha ta manzon Allah tsira da amincin Allah. Har yanzu Suratul Nur tana nan. Kafin a ce man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, a binciki sauran ayoyin mana, me suka faɗa, su ne tsakaninsu da waɗannan ayoyin, kafin ka ce za mu zo mu rusa masarauta. Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo ya zauna ya yi jihadi, ya tabbatar da shugabancin nan, aka samar da shugabancin nan. Shin a sarakunan nan idan an zo an ce haka, me mu wanda muke magana ya taho saɓani da sarakuna? Mu magana da muke yi, mun gode wa Allah an kawo wannan masarauta, amma madalla da mutumin da ya tsaya ya takaita kansa a matsayinsa na sarki. Rayuwar sarkin Kano Ado ba ta yi nisa ba, shekara 50 yayi. Kuma ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya mun nake faɗar ta a duniya shine Allah ya sa na zauna da wannan bawan Allah sarkin Kano Ado, har ina yin magana baki da baki da shi, daga ni sai shi, wani lokacin da wasu wakilan a ciki. Mun koyi abubuwa. Na taɓa faɗa cewa zabin ɗin wasu mutum uku da Allah ya yi har muka riski zamanin su, to Allah ya yi mana baiwa a duniya da su ne don mu koyi wani abu a wajen su. Akwai sarkin Kano Ado, akwai ɗan masanin Kano, dukkaninsu Allah ya ɗauran su. Akwai kuma babanmu Alhaji Aminu Ɗan Tata. Kowa inda ya ɗauka sai da yi fauka. Sarki, mu duk naka ne. Abin da ba ma so yanzu shine sarki ka fito ka zo ka ce ga abin da ka ga dama shi za ka yi. To kaga ba wani ne ya nema wa kansa fitina ba, sarki ne ya nema wa kansa fitina. Amawalin nan, abin da yasa ake sa amawalin nan, sarki ka yi shiru. Abin da yasa sarki yake takaita mu'amala da mutane dan kada ya shiga cikin
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Za kuma mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku a koda yaushe. Sai dai kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora za ku gansu insha Allahu. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.